Ramadan, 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 ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Khairi shuhuri ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna muku marhaban da warhaka da kuma marhabin a cikin shirin ku na majalisin watan Ramadan, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi wannan wata mai albarka. A tare da ni a tattauna a cikin wannan shiri ina tare da manya-manyan malamai. Ina tare da Dr. Muhammad Suleiman Adam. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Sannan kuma ina tare da Sheikh Abubakar Shu'aib Idris. Malam, muna marhaban da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yawa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta ba, ranar Asabar da ta gabata muna cikin tattauna abin da ya shafi zakatul fitr ko kuma zakar fidda kai ko zakar kono, wanda malamai suke nan tare da mu suna yi muna bayani me ake nufi da zakar fidda kai, sannan kuma me hikima a cikin wannan zakka ɗin, sannan kuma me sharuɗan ita zakka ɗin. Haka kuma shin ya halatta a fitar da ita kuɗi ko dole sai abinci kamar yadda ya zo a sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda mu ƙarasa wannan tattaunawa ɗin, sai ku biyo mu don jin ƙarin bayani a wajen malaman namu. Sannan kuma kar ku manta, wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne a inda lambobin mu za zo muku akan akwatin talabijin saboda tambayoyin ku, musamman ma wanda suka shafi zakar fidda kai ko kuma idi, ladubban idi da iznin Allah, wanda muna dab da idi da iznin Allah. Amma kafin nan, ranar Asabar mun je da bashin wasu tambayoyi da wasu da suka kira, wanda insha Allah kafin mu fara shirin za mu biya wannan bashi, sannan kuma mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malamai, muna sake jaddada marhabin da ku.
Masha Allah.
Muna muku barka da warhaka.
Masha Allah.
To muna da bashi, ina ganin akwai wani bawan Allah da ya kira daga Najeriya ne ko Saudiya, na dai manta nake gani. Shi dai tambayarsa da yake cewa mai azumi ne yake bacci sai mafalki, shin azumin nasa ya yake, Malam Dr. Muhammad Suleiman?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi mafarki yana daga cikin abubuwan da wato dan adam ba hannun shi a ciki, wato ba shi yake jawo, bai da ruwa bai da tsaki a kai. Ba dama mutum ya ce bari in kwanta don yi mafarki kaza. A'a, mafarkin yakan zo mishi ne, duk da cewa wani lokaci na ƙwallafa rai a abu yakan jawo, amma wannan ba shi ne ka'idar ba. Saboda haka abubuwan da suke karya azumi yana haƙiƙa daga ciki akwai fitar da mani. Amma wani irin fitarwa? Fitarwa da gangan, da ganganci ta hanyoyi guda biyu. Hanyar wato mutum ya yi jima'i da matarsa kai tsaye yana ji yana gani, ko kuma hanyar ya yi wasa da ita ba tare da ya jima'in ba, ya zama cewa ko ta hanyar tintintini ko tunanin abin da ya riga ya shuɗe, shi ma wannan ya jawo har ya zo ya fitar da mani. To wannan azumi ya kare. Amma mutum ya yi bacci, sawa'un ko da a masallaci ne, sai kawai mafarki ya zo mishi. Wani lokaci mafarki yana zuwa kala biyu, ko dai ya zo ta hanyar mutum yana ganin gashi yana tarawa da mace ƙirƙi, ko kuma lokaci bacci mutum zai kawai ya tashi sai ya ji jikin shi duka ya ɓaci, ya duba ya ga duk mani a jikin shi. So wannan abin da yake kan shi kawai shine ya tashi ya je wanka don yin ibada. Wato ba shi ya jawo wa kanshi ba, azumin shi yana nan, babu wani abin da ya shafi azumin shi bi iznillahi.
Sannan kuma wata tambaya mai kama da wannan suke yawan tambayan cewa, alal misali mutum ne ya yi bacci haka ko kuma ya sadu da matar shi kafin ya yi sahur. Kafin ya yi, sai ya yi sahur kafin ya yi wanka ne, shin ya azumin shi yake
Wanka. Shi ma wannan bai da alaƙa da azuminsa. Mutum Ya yi sahur ko kuma ya sadu da matarsa amma bai wanka ba, sai ya zo ya yi sahur har lokaci ya yi, abin da zai kawai tashi ya je wanka, ya zo ya tafi masallaci don ya yi sallarsa, amma bai da alaka da azumin shi matuƙar lokacin da ya sadu da ita alfijir bai riga ya keto ba.
Na'am. Na'am.
In alfijir ya keto, to wannan shine yake da matsala. In alfijir ya keto, to wannan bayan ramuwa ma sai ya dan yayi ganganci ne, ya zama zai yi ƙara'i, zai kafara.
Kafar.
Na'am.
To wannan shine. Amma in ba haka ba, in dai kafin alfijir ya keto ne, wannan babu komai, kawai abin da zai yi wanka.
To Allah ya samu dace. Sai tambayan shi ta dai bari mu ƙarasa da shi, yake cewa wanda bakin shi yake yawan cika da yawu.
Yawu. To yawu yana daga cikin halitta da Allah maɗaukin sarki ya wa mutum, ni'ima daga cikin ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya wa ɗan adam, wanda ba dan Allah maɗaukin sarki ya sa akwai yawu ɗin ba, da cewa aka yi ka nemi ruwa ka dinga yawo da shi dan kar harshen ka ya bushe ka kasa yin magana, to da mutane sun shiga uku sun lalace. Amma tun da yawu zuwa yake yi, tsatsafowa yake yi, saboda haka ba shi da wani matsala. Yawunka ne a jikinka yake, za ka haɗiye shi, domin inda za a ce kar mutum ya haɗiye yawu, to da azumi ya zama ba sauƙi. Da Allah maɗaukin sarki da yake cewa yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, to da an zama usur ɗin kenan, wato wahala kenan ake nufi ga mutane.
Wala yakun usra.
Sai ya zama ba ma wannan ba, za ka iya sa ruwa ka kurkure bakinka matuƙar ba za ka haɗiye shi ba. Sannan akwai lokacin da zafi yake yin zafi ko wurare da suke fama da zafi, za ka iya wanka, za ka iya sa shawa ka zuba ruwa a jikinka, za ka iya kurkure bakinka don saboda bakin ya bushe ka zubar da ruwan.
Na'am.
Wannan duka babu laifi a ciki.
To Allah ya samu dace. Sai Malam Isa daga Libya da yake kira yake cewa yana so a yi masa bayani abun nan riƙe hannu a sallah da kuma sake hannu malam.
Ƙabalu da sadalu kenan.
Kabalu da sadul eh.
طيب، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La shakka wannan mas'ala ce da ake ta kai kawo a kanta wajen wato wanne ne wato ya tabbata.
Assalamu alaikum.
To da'iman abin da ya shafi addini, farko abin da ake dubawa ko ya zo a Ƙur'ani ko kuma ya zo a sunna ko annabin Allah ya faɗa ko ya aikata. To dai sifan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo cewa qabdu yake yi, wato kama hannunsa yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda hadisi ya tabbata sahihul Bukhari, hadisin Sahal bin Sa'ad Sa'idi, cewa an umarci mutane in suna sallah su ɗora hannun dama akan hannun hagu yayin da suke sallah. Haka kuma ya zo a sahihu Muslim hadisin Wa'il bin Hujur yake cewa ya taho a lokacin ana sanyi ya tarar da manzon Allah suna sallah, sai ya kasance idan sun yi kabbara sai su shigar da hannayensu a cikin mayafin su ɗora wato dama akan hagu a yayin da suke sallah. Sa'annan ya zo a cikin sunan na Imam Abi Dawud hadisi Abdullahi bin Mas'ud yake cewa annabin Allah ya wuce shi yana sallah, ya ɗora hagu akan dama, sai ya cire daman ya ɗora akan hagu, wato ya gyara masa kenan.
Na'am.
Saboda haka hadisai da yawa, akwai hadisin Ata, athar na Ata a sunan Abi Dawud, haka akwai hadisin Aisha cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin sunnonin annabawa da annabin Allah ya ambata, wato idan suna sallah za su ɗora hannun dama akan hannun hagu.
Muwadda.
Haka ya zo a Muwatta ko?
Na'am.
Saboda haka wannan shine abin da ya tabbata na sifan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wadda suke ganin cewa misali hadisin Abi Huraira da ya tabbata Bukhari da Muslim na qissan musi'u salatihi, na cewa ai ba a ambace abin da ya shafi qabdu a gurin ba. To abin da wato ya kamata a fahimta wajen hadisi, ba dole ba ne idan aka kawo wani abu a cikin hadisi a ce duk abin da ya shafi abin da ya shafi sifan an tattaro shi a hadisi guda ɗaya. Saboda haka wato ba dalili ba ne. To wannan shine abin da ya tabbata daga annabin Allah, haka sahabansa. To sai aka samu misali a littattafan furu'a akwai wanda suke kawo cewa wato sadalu, wato sake hannu. Da la shakka wato babu a cikin malamai wadda ya ce wadda ya sake hannu sallarsa ta ɓaci. To amma in ana maganan sunna, to ga yadda annabin Allah ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To an samu cewa Imamu Malik ya sake hannunsa, wanda wannan riwaya ce ta ɗaya daga cikin ɗalibansa shine Abdurrahman bin Al-Qasim, wanda Ibnu Abdul Barr yana cikin muhaqqiquna na Mazhaban Imam Malik cikin mutanen Andalus, saboda ɗaliban Malik wadda suka shahara suka wasa wato mazhabansa 'yan Andalus ne, kama da su Yahya bin Yahya al-Laithi zuwa wato kafin shi wadda ya fara shigar da Muwatta Malik ma gaba ɗaya kasan Maghrib, al-Ghazi, duk waɗannan zuwa gangaro tsakaninsu ba nisa, kusan wato tsakanin Ibn Abdulbarr da waɗannan da suka wasa wato mazhaban Imamu Malik, kila za ka samu marhala biyu ne, ɗabaka biyu ne.
Imam Malik. Na'am.
To a nan shi Ibn Abdulbarr da ya tattauna maganan, wanda shi ne makoma a mazhaban Imam Malik, musamman abin da ya shafi Muwatta Imam Malik, littafinsa at-Tamhid ko al-Istidhkar. To a nan da ya tattauna matsalan yake ce hatta Imamu Malik ma ba wannan shine mazhabansa ba. Abinda aka sani kawai riwaya ce guda ɗaya na Abdurrahman bin al-Qasim. Abdurrahman bin al-Qasim kuma abinda ya sa wato maganganunsa suka fi shahara saboda ya lizimci Imamu Malik kusan shekara 20.
Na'am.
To akwai abubuwan da misali bai ma san meye fatawan Malik a kansu ba, amma saboda lura da yadda Imamu Malik yake wani lokaci yakan ce to da Imam Malik zai fatawa ga abin da zai faɗi.
Yake
Saboda haka a nan gurin a wadda suke karanta littattafan furu'a su za su tafi akan wannan fahimta cewa kuma suka kawo ta'alili cewa kuma abin mamaki shine hatta a malikiyan su suka ce to za a iya yi a sallar nafila, a sallar farilla ba za a yi ba.
ya sadalu.
Me dalili? Me na farraka tsakanin sallar nafila da sallar farilla?
Da farilla.
Cewa dogaro ne. To a dogaro ma akwai malamai cikin muhaqqiqun na malikiya suka ce abinda ake nufi ma da ake ce wato ɗora hannu kaman dogaro ne, ba wai ana nufin qabdu ba ne. A nan suna nufi kaman dai mutum ya samu wani abu ne ya dogara a kansa da hannunsa, ba wai wannan suke nufi shine dogaro ba.
Ya dogara da shi.
Saboda haka almuhim wato wannan shine akan abin da ya shafi idan muka ɗauki sunnan manzon Allah, kuma annabin Allah ya ce sallu, hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, asalinsa hadisin Malik bin al-Huwairith, wanda riwayan Imam al-Bukhari ne ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah, suka nakalto mana.
Sallallahu alaihi wasallam. Kama ra'aytumuni usalli.
Saboda haka wannan shine akan wannan mas'ala, ba mas'ala ce kuma da za a yi faɗa akan ta ba.
To,
Wato abin da nake so a fahimta, ba abu ne da za a tada jijiyar wuya a ce to wane dan bidi'a ne tunda yana sadalu, wane kaza.
gaskiya. Sake hannu. Sannan kuma ba zai ɓata sallah ba ko?
Abu ne yawwa yawwa, shine nuktan dama da abin nan idan aka samu sai a dubi akwai abin da ake thamaratul khilaf, wato sakamakon wannan saɓanin me zai haifar, to shine abin da ake duba.
In ya ce. Na'am. Hal yanbani alaihi amal ko la yanbani?
Hal yanbani alaihi al-fasad wal ibtal aw faqat tafawut fil iqtida wa fil ajr, wannan shine abin da za a duba, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Na'am. To Allah ya samu dace.
Na'am.
Na ga sun kawo tambayar Malama Sadiya daga Kwasi wadda ta ce ranar Idi kafin a tafi Idi ana ɗan haɗiyan
Alkama ko malam ta yi bayani tun da abu ne na tsoffi.
alkama eh.
Wato ba addini ba ne ko?
Mu da muka tashi mu ma an kan samu haɗi guda bakwai bakwai ɗin.
To gaskiya, bismillahir rahmanir rahim.
Malam bismillah.
Abin da ya tabbata a sunna shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cin tamarat, wato yana cin witiri na tamarat.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wato in aka ce witiri shine mara da asuba kafin ya tafi masallaci yakan ci dabino ƙwaya uku ko kuma ƙwaya biyar, wato shine witiri. Baya nuna cewa yana ɗame cikin shi, dankare cikin shi da abinci. A'a, dabino shine wanda ya tafi. Wannan me yake suna alkama da ake ci, ina jin abubuwa da yawa ma sun mutane sun rataya kusan addininsu da irin waɗannan abubuwan. Alkaman nan in ka zaka lura a ƙofar haram zaka ga mata da maza sun je irin alkaman da ake watsawa tattabaru, sun je suna tsitsina suna kwakwashe su.
Ma eh.
Wato abin yana kaiwa har ga shirka. Wata rana tsaya na samu wasu baiwar Allah nake tambayanta, baiwar Allah wannan fa menene? Take ce ai maganin aihuwa ne. In aka ɗauka aka ja aka haɗa aka sha aka yi menene. Na ce to yanzu kamar naga kin fito daga haram ne. Na ce eh, to da ki shiga haram ɗin baki roki Allah maɗaukin sarki ya baki aihuwa ba, yanzu sai kashin tattabara da tattabara da alkaman da ta ci ta bari shine zai zo ya baki aihuwa.
Kin yi addu'a.
To kaga irin waɗannan abubuwa watakila wani tunani ne yake zuwa musu na wani ya faɗi wani abu kaɗan, shikenan sai a jirkita shi ya koma addini. Amma bisa ga sunna dabino ne Dabino, azumin da muke, dabino ake cewa ka fara ci.
Mm.
In babu dabino aka ce ka sha ruwa, ka fara shan ruwa, kad dai ka zama cewa baka sa wani abu a bakinka ba lokacin da rana ta faɗi. To ai wannan kaman ka gama azumi ne, ka riga ka kammala azumi.
Kama ka yi
To farkon abin da ake so ya shiga bakinka shine dabino.
baki.
Ban san batun wannan alkaman gaskiya ni ban da ilimin sa, amma dai alhamdulillahi akwai masu sauraro da yawa kuma akwai malamai masu ɗimbin yawa.
Na'am.
To in akwai wani daga cikin su wanda yake saurara sai iya buga waya sai mana bayani cewa ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ci alkaman, a ebi alkama guda bakwai ko kuma kaza.
Zai iya kira. Mm. Sallallahu. Na'am.
Wannan shine kawai, amma ni dai ban da bai da wani tushe, bai da asali.
To Allah ya samu dace. Jazakumullah khair. Malam, kafin lokaci ya kare muna mai ranar Asabar da ta gabata, ka ɗauko magana akan asalin saɓani da aka samu saɓani akan zakatul fitr.
Na'am.
Shin za a fitar da ita, za a iya fitar da ita da kima ne ko ku a dole sai a sai da abinci? Wasu a nan suna ganin cewa ai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin nan na yanzu akwai saɓani. Da can akwai ƙarancin darahim da sauransu. To idan aka ce dole sai an fitar da za a iya fitar da kima zai yi wahala ga mutane, amma lokacin abinci yana da yawa sosai, shi yasa aka ce a fitar da abinci. Amma yanzu alhamdulillah masha Allah, yani akwai dukiya mai yawa. Kaga idan aka ce a yi fitar da kima, mutane za su iya fitar da ita. Waɗansu masu ganin ce a fitar da kima haka suke ta'alilin wannan mas'alan tasu.
To alhamdulillah, ya gabata malam ya yi shimfiɗa dama akan matsalar.
Na'am.
Muka shigo da mu kalli shin tana da asali ko ba ta da asali, saboda idan zaka tattauna saɓani kakan fara duba wannan saɓanin shin yana da asali ne tun lokacin sabon manzon Allah ko daga baya ne aka haifar da ijtihadi aka fito da shi.
Na'am. Sallallahu.
To idan muka dubi hadisan da suka tabbata game da abin da ya shafi zakkan fidda kai, za mu ga cewa akwai hadisai guda biyu a Bukhari da Muslim. Hadis Abdullah bin Umar da ya yi bayanin cewa annabin Allah ya wajabta zakkan fidda kai wanda za a fitar da shi daga wato dabino ko sha'ir da yake nau'i ne na alkama.
Na'am.
Ya sanya shi akan wato bawa ko ɗa ko namiji ko mace ko babba ko ƙarami wanda yake musulmi, kuma ya umarni a fitar da shi kafin a fita sallah. To sai ya zo a wannan riwayan Abdullahi bin Umar cewa sai mutane, kaga Abdullahi bin Umar sahabi ne, sai fa'adala nasu bihi nisfa sa'in min burrin.
Na'am.
Sai mutane, bur ima nau'i ne na alƙama, sai suka koma suna ba da ƙiman wancan su dabino su sha'ir, wadda ya zo a hadisin Abi Sa'id al-Khudri ya ƙara da dabino da sha'iri da zabibi da aqid, shine abunku na Nijar, cikui, wato su abinci ne a gurinsu.
Na'am. Wannan cikui.
Ya zo a wata riwaya cewa ta'am, wato abinci umuman.
Na'am.
Shi Abi Sa'id shi ma ya ƙara haskaka wancan magana da Abdullahi bin Umar ya faɗa. Shi Abdullahi bin Umar ya ce mutane sai suka canza wato burri rabinsa wadda kima suka duba da cewa kiman wannan ya kai sa'i na dabino, rabin sa'in wannan ya kai sa'i na kaza, to sai a ba da rabin sa'i.
Na'am.
Kaga an lura da me?
Da kima.
Da kima. To a hadisin Abi Sa'id al-Khudri shi ya bayyana daga wani lokaci ce Muawiya bin Abi Sufyan, ɗaya daga cikin sabon manzon Allah, marubucin wahayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yayi shi ma kusan wa za a ce khalifa, wa in kana ba khalifa irin khalifancin su Abubakar da Umar ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ya ce lokacin da Muawiya ya zo, waja'ati samra'u, samra'u shi ma nau'i ne na alkama. Faqala ara muddan min hadha ya'dilu muddain aw muddan min hadha ya'dilu muddain. Yace yana ganin wannan samra mudunsa ɗaya, mudun nabinsa ɗaya yana daidai da mudun nabi guda biyu na wato sauran nau'i na abinci.
Mudu biyu.
So kaga daga wannan lokaci Abu Sa'id din a riwayan Imamu Muslim sai ke cewa sai mutane suka koma suna fitar da kima din, amma ni Abu Sa'id ba zan gushe ba ina fitar da shi kamar yadda annabin Allah yake fitarwa na abinci, kuma sa'i daidai sa'i din.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To daga wannan nake son cewa daga kan wannan aka so samun me wannan mas'ala na cewa fitar da kima ko rashin fitar da kima.
Wannan saɓani.
To idan muka dawo ashabul mazahibul arba'a, Za mu ga Abu Hanifa dama mazhabansa shi kima da zakka ma, zakka na asali shi yana ganin fitar da kima lahu dalil, wanda a cikin abin mamaki Imam Bukhari ya masa muwafaka a wannan tafiyar, wanda har Hafiz Ibn Hajar yake ce abin mamaki yadda Bukhari ke da tsanani wajen saba wa Hanafiya a wannan matsalan ya musu muwafaka.
Mm. Mm. Ya tafi da shi.
So Abu Hanifa babu matsala shi a gurinsa, fitar da kima dama masabarsa ne, fatawarsa ne. Imamu Malik kuma dama shi kuma kwata-kwata bai yadda da fitar da kima ba a kowane ɓangare, sawa'un a zakkan fidda kai ne ko a zakka na asali.
Mm.
Saboda haka a nan sai mu zo mu duba shi annabin Allah kenan abin da yake fitarwa shine abinci, wanda haka nassin hadisin ya zo cewa hadis Abdullahi ibn Abbas da ya zo a cikin sunan na Imam Abi Dawud da yake cewa tu'matan lil masakin, abinci wato wani abinci ne ko kuma jiyar da daɗi ne ga miskinai a wannan ranar.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wanda a nan malamai daga nan suka tattauna suka samu wato saɓani kenan wajen shin idan aka kalli lokacin annabin Allah abinci kuma ga irin abincin da ya faɗa za a fitar.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a nan ma akwai malamai sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda suka ce iya abin da annabin Allah ya ambatan nan, dabino, alƙama, sha'ir kenan, zabibi da aqid, waɗannan su kaɗai ne har yau har gobe su za a fitar, saboda shi ne nassi ya zo a kai.
Sai su. Mm. Mm. Na'am.
Wannan zahiriya kenan. Akwai wanda suka gani cewa a'a, ai annabin Allah in ya faɗi abu yakan faɗa ne saboda abin da yake nan, saboda hadisin Abi Sa'id ya ce, riwayan Imam Bukhari ce kana ta'amuna, abincinmu a wancan lokacin shine waɗannan abubuwa ɗin kenan.
Mm. A lokacin. Mm.
Idza lam yakun ta'amukum huwa dhak fayumkinukum an tukhriju ma huwa ta'amukum al-yawm. Kenan abin da za a fahimta kenan, idan abincinku ba wa'ancan abubuwan da aka ambata ba, abin da kuke ci ya zama abinci a gurinku kenan za ku iya fitar da shi. Kamar a ce annabin Allah yakan yi ishara a ga abu, za a ilhaƙinsa da abin da suka haɗu a wajen illa ko kuma wajen fa'ida.
To malam, anan mafi yawan malamai a ina suka tafi akan ita wannan, akan wannan saɓanin mafi yawa?
Eto, ai kamar yadda na faɗa maka, idan muka dubi waɗanda suka kalli yadda annabin Allah su sun tafi kaman malamai na yanzu, manyan malamai da za a iya ambato cewa ana abin nan da fatawansu, irin su Imam Muhammad Albani, Muhammad Nasiruddin Albani, su Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, su Bin Baz da Al-Lajna Da'ima lil Ifta, duk waɗannan sun tafi
Mm. Mm.
Sha'arawi.
akan cewa bal Albani ya yi tsananin wato lahaja akan wanda yake ganin a fitar da kima. Su suna ganin a fitar da abinci, abinci wadda mutane suke ci, ba wai wa'ancan guda wadda aka kayyade ba.
Wanda aka ambata in.
Amma an samu ɗaya ɓangaren, kamar yadda na faɗa, kowa yana da hazzi na nazar, sun kalli abin a matsayin cewa to tunda ce tu'matan lil masakin, shin maslaha ga miskini kamar yadda ka faɗa a gabatarwanka, wanda wa in kana akwai ja a kai, a me yafi aslaha ga mabukaci?
Mm. Ka ba shi abinci. Mm.
Shin a bashi abincin wadda in yana da shi ko kuma bukatansa ba wannan ba? Misali yana da shinkafar, ka je ka bashi shinkafa, ko yana da kaza ka bashi, kaga yanzu zai me?
Zai sayar da ita.
Zai je ya shiga sayarwa ne.
Mm.
Maimakon haka me zai sa ba za a ba da kiman ba tunda yana da juzur na khilafi?
Abinci. Tayyib, bari in ga ko malam yana da ƙarin ta'liqi akan wannan mas'ala.
No, ya abin da zan ce kawai a nan shine matsala ce wanda yake mai ɗan faɗi, kuma za mu duba a asalin abubuwa juzur na addini.
Mm.
Muna da athawabit, muna da almutagayyirat.
Mutaghayyirat.
Akwai abubuwan da suke iya zamani da abin nan yana iya canja su. Akwai abubuwan da zamani da wuri da mutum baya canja. Shari'ar tana nan a yanda take, duk yanda aka kai zafi da sanyi baya canja su.
Ba za ka canza.
To saboda haka ina nan akan ra'ayi da na bayar wancan karan, shine za a duba menene maslahan wannan wuri. Idan mutanen da suke wannan wuri buƙatuwarsu ita ce a ba su ƙima, to la shakka ba da ƙima shi ya fi alkhairi gare su, inda su ake so a baiwa. In kuma mutanen da suke wannan wurin abinci suka yi buƙata, to abincin za a bayar. Idan kuma dalili ya faralta musu dole ba za a ba da abincin ba, sai dai ƙiman. Akwai inda za ka je bayan da za ka yi, dole ne kawai ka bi wannan abin. Saboda me? Saboda yanayi ya faranta maka cewa ba za ka ba da abinci ba.
Mm. Na'am.
Mun ba da misali da ƙasashe da suka ci gaba ko ƙasashen Turai wanda babu musulmai da yawa a wurin.
Irin su Turai haka. Mm.
Akwai kuma ƙasashen da su arzikin ya kai ga Ba za ka ɗauko abinci ka ba mutum ba zai karɓa ba ma. Ko a Sudan ɗin za ka cewa da yawa za ka ɗauko abinci ka miƙa wa mutum sai ya ƙi karɓa, ba zai karɓa don yana ganin kaman shi kaman walakanci ne ko koma baya ne da shauransu. Amma in ka ba shi kiman, shi zai san abin da zai yi. Saboda haka idan aka duba wancan saɓanin tun daga farko akwai shi, yanzu kuma akwai, to sai a duba wanne ne ya fi zama maslaha a inda yake da maslahan, sai a amfani da wannan. In ka je inda yake fatawarsu abinci ne zalla, kuma su mutanen daman buƙata ne, abincin suke buƙata, sai nadir wato kaɗan za ka samu cewa wannan fa ba abinci ke, yana da abincin shi kawai, abubuwa na bukatun shi yake buƙata yau wanda zai sarrafa abincin.
Yake buƙata.
So a bashi, a yi istisna'in wannan a baya, ba zai zama matsala ba.
Na'am.
Nasihar kawai da zan yi shine duka da wanda ya ce dole a ba da abinci da wanda ya ce za a iya ba da
Ƙima.
Za a ba
kima ɗin don ya kalli tausi'a ta addini da yadda addini yake wasu abubuwa yake sauƙaƙewa. To bai kai fa matsaloli da yawa ba su kai mu dinga tada jijiyan wuya kai ba. Amma za ka samu mutane da ma akan wannan matsalar sai kaga wani da wani ya daina magana. Sai kaga malami da malami ma sun yi saɓani, sai kaga sun daina magana da juna akan saɓani, saɓanin kuma na fahimta. Fahimtar nan kuma ta cancanci a yi mata wannan saɓanin.
Ai mata tana da itibar.
Saboda addinin musulunci faɗi ne da shi. Nassi guda ɗaya za ka karanta, sai kaga kowane malami a cikin malaman nan ya kalli wani ɓangare daga cikin nassin, shi wannan wurin ya kalla, shi zai kafa hujja da shi. To don me zaka ce abin da kai kafa hujja da shi dole ne sai na bar nawa na zo na hau kan naka?
Sai ka sa wani ya bi naka.
Amma akwai abin da yake kiliya, babu wani gubar a kai, kowa ya sani ga yadda take straight abin yake.
Wannan
To wannan dole ne kawai mutum ya tankwasa kanshi ya bi sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To malam, ina a nan za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu duba sauran batutuwan da muke da su akan zakatul fitri, wasu masail haka.
Insha Allah.
Sai mun dawo. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo.
Ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske. TV ne mai tsari domin duk al'umma, don manya da ƙanana, Afirka TV 3.
Talbijin ne mai watsa shirye-shirye a harshen Hausa.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Shuhuri ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba.
Barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin su. Yanzu muna cikin shirin majalisin watan Ramadan da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa abin nan da suka shafi watan Ramadan. Yawa masu kallon mu da sauraron mu, a yau dai muna nan cikin zakatul fitr ko kuma in ce zakar fidda kai, wadda insha Allah za mu duba dukkan abin da ya shafi zakatul fitr ɗin nan, za a tattauna shi a cikin wannan majalisi da izinin Allah tare da manyan malaman namu.
Masha Allah.
Malamai, muna sake marhabin da ku.
Masha
Tayyib, Malam Shu'aib, idan ka zo za ga kowace ibada wani lokaci za tana da wasu masail wanda mutane suke yawan tambayoyi a kanta saboda su ga cewa sun yi ta akan yadda ake son ta.
Allah. Na'am.
A nan wani lokaci za ga mutum zai ce yana wata ƙasa, yani iyalinsa suna gida, shi yana alal misali yanzu kamar Libya haka, inda muke da 'yan uwa can wanda suke nema a wurin, iyalinsu suna gida.
Na'am.
So zai ka ji ya ce ni ina nan, ya zan fitar wa iyalina da zakar fidda kai? Shin zan fitar musu a nan ne ko a zan wakilta a can a fitar musu?
Alhamdulillah, wato wannan guri abin da ake cewa akwai sa'a, akwai yalwa.
Na'am.
Duk wanda ya ɗauka ya yi, ko ya wakilta a fitar masa da shi da iyalinsa a can, ko kuma iyalinsa fitar a can, shi ya fitar a inda yake, ko kuma a inda yake ya haɗa ya fitar musu gaba ɗaya.
Na'am.
Duk wannan almuhim abin da ake buƙata a fitar. Ba a yi nassin cewa inda mutum yake dole nan zai fitar ya bayar ba.
Na'am.
A'a, abu ne akwai yalwa wanda zai kai ga misali ka fitar a nan ma kila wani wuri za a kai aje a yi mai a sarrafa shi.
Eh, fahim.
Saboda haka abin akwai yalwa a ciki. Idan kana ganin cewa za ka iya haɗawa ka fitar maku a inda kai kake ko da su suna wani guri, za ka iya fitarwa, ko kuma kai ka fitar a inda kake, su kuma can ka wakilta ko kuma su fitar.
Ya wadata.
Saboda akwai maganan malamai, shin miji zai fitar wa matarsa ko ba zai fitar mata ba, ko da yake ganin ya kamata ita ta fitar da kanta. To almuhim wannan wani abu ne mai zurfi can.
Ita idan aka lura da cewa tana ƙarƙashin shi ne.
Eh, shi din ne nake faɗa.
Eh.
Ai akwai abubuwan da shin haƙƙi, tunda an ce zakatul fitr, zakan fidda kai, haka ya zo
Eh. Na'am. Yani ko ne zai abun nan ɗin kansa.
Kowa ya fidda kai.
Eh.
yawa, kamar a ce kowa ne yake son, saboda ai an ce da aka faɗi ta'alilin hikiman sai aka ce tuhratan lissa'imi min al-laghwi war-rafathi.
Eh. Lissa'im.
To sai aka ce to ai kenan in mutum shi yana da hali to kamata ya fitar wa kansa tunda shi yayi azumin da kansa.
Na'am.
Ya fahimci wannan?
Na'am.
Amma dai almuhim tunda an tafi cewa miji shi abin da ya shafi ciyarwa da abin nan shi ke abin nan, ba wani abu ne da za a yi ta cewa kai kawo a kai ba.
Na'am.
So kamar yadda kake bayani cewa inda yake in yana da hali ya fitar shi kansa, can ya wakilta a fitar musu, ko ya fitar musu gaba ɗaya, ko can a fitar musu gaba ɗaya da shi ɗin can. Almuhim ya tabbata an fitar musu.
Na'am.
Wannan shine hakkinsa, ya tabbatar an fitar. In ya fitar shi a nan shi kenan, in an fitar a can, almuhim a fitar da shi shine abin da yake da muhimmanci kafin lokaci a bayar, kuma kafin lokacin da aka ƙayyade cewa a ba da shi.
Can fitar.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya sa mu dace. Sai a nan malam, wani lokaci za ka samu wani musulmi haka ko musulmai suna rayuwa a cikin anguwa haka wadda mafi yawan wanda suke wurin ba musulmai ba ne. Yani kafin a ce ya samu musulmi zai yi wahala sosai. To irin wannan idan ya fitar da zakar fidda kai ɗin zai iya ba wanda ba musulmi ba ko dole sai ya nemi musulmi ya ba shi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai Malam Muhammad Sani, kasancewan shi ɗaya ne daga cikin musulmai a wannan wurin, kaga zai zama kenan akwai wani musulman ma wanda shi ma ɗaya ne daga cikin musulman a wannan wurin.
To malam, ina kafin ka ƙarasa bayani akan wannan bari mu karɓi wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan.
Marhab.
Ahlan Malama Sadiya.
Na'am, an wuni lafiya?
Lafiya lau alhamdulillah, muna marhabin da ke.
To ina muku marhaba.
To alhamdulillah, bismillah.
Sannan ina so in wa malamai tambaya dangane da wannan ka da kai. Kamar misali nan mu mutum ba shi da hatsin da zai fidda sai kuɗi.
Aiwa.
To sai ya duba ya gani iya yawan adadin kuɗin Sudan kamar 14,000 jinai kenan.
Na bana kenan.
Eh, shine kuɗin malwa guda, kuɗin kwano ɗaya kenan. Shin 14,000 ne zai fidda ko kuma zai zida aka?
Ko zai?
Ko zai ƙara kuɗin aka 14,000 kuɗin adadin kwano ɗaya ɗin na hatsin.
Aiwa. Eh, na'am.
Yana iya fidda ya ba da 14,000 ko kuma ƙasa da haka zai ba da?
Zai iya ƙara. Aiwa.
Eh, wannan ita ce tambaya ta.
To mun gode, Allah ya saka alkhairi, zaki ji bayani.
Amin amin.
Ina malam, bari mu ansa mata a gurguje sai mu dawo akan wancan din.
To a gurguje, ai ba wannan ba wani matsala a ciki. Malaman Sudan sun ba da fatawan cewa 14 ne za a cire.
To ina malam kamar za mu sake koma mu karɓo wani akan layi.
Bismillah.
Assalamu alaikum. To layin sai ya yanke. Na'am.
To saboda haka fatawan da suka bayar shine 14 ne za a bayar. Saboda haka wannan jinai 14 shine za a cire a madadin wato sa'i guda da ake cirewa, sa'i guda huɗu kenan, sa'i ɗaya mudun nabi guda huɗu. Wannan abin da suka yanke kenan. Saboda haka shi za a cire. Wannan idan mutum ya ƙara wani abu a kai, wannan ya ƙara ne sadaka, wato kamar ya zama cewa faman tatawwa khairan fa huwa khairul lahu. Saboda haka wannan ya zama ƙari ne da mutum yayi da shauransu, amma wanda yake na wajibi shine wannan da za a sanar.
Na'am.
Wannan kenan.
Sai ya kamar tana cewa za ka iya ba da ƙasa da haka, ƙasa da jinai 14.
A ba ta bayar ba da ba ta ce za ta bayar ƙasa da jinai 14, ai ba ta bayar ƙasa da jinai 14, domin ta bayar ƙasa da jinai 14 ai ma'ana zalika bai kai mudun, bai kai sa'ayi ba kenan. So kaga kenan Bai zama zakka yadda yake mata ba.
Na'am.
So ba za a bayar ƙasa da wannan ba, tunda an tabbatar hakan aka yanke. So in aka samu majalisi na malamai suka riga suka yanke hukunci na ƙasa a wannan ƙasar, to shikenan haka za a yi amfani da shi a wannan ƙasa, domin su ne umda, su ne marji'i, su ne wanda duk abin da ya taso wurin su za a koma.
Na'am.
To su suka zauna suka yanke wannan hukunci. To da haka za ka samu a cikin masallatansu ko ina kowanne mai huduba ya tashi ya ce ga abin da za a bayar, kuma ga akwatuna nan da ake zubawa.
Ana ta bayani.
Saboda haka shi abin da za a banda ake amfani da ƙasan a shi za a yi.
Na'am. To malam, akan wannan mas'alan ta
Matsala ta cirewa zakka, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duhuratun lissa'im, wato zai tsarkake shi ainihin mai abin nan ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wancan najas najas ne, shi najasa ne. So ba za ka ɗauki abin da yake mai tsarki da za ka ɗauko ka ba wanda yake ba shi ba mai tsarki ba. Ko da Allah maɗaukin sarki a cikin zakka can da yake cewa wal mu'allafatu qulubuhum, wannan da wasu suke fassara cewa wai mu'allafatu qulubuhum shine wanda ake cewa su shigo musulunci, ba haka ba ne.
To malam, kafin mu bari muna neman izini mu karɓi wani akan layi sai mu sake dawowa.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ahlan, wa ke tare da mu?
Malam, ya ibada? Hauwa ce daga Saudiya.
Alhamdulillah, an gode Allah.
Ina da tambaya ne.
Wa ke tare da mu?
Hawwa ce daga Saudiya.
To malama Hauwa, muna marhabin da ke, bismillah.
Ina wa malamai barka da zuwa.
To
Allah ya
Barka ka dai.
alhamdulillah.
saka da alheri.
Yawwa.
Tambaya ta ita ce, na kai umara na manta ban yanke gashi ba. Har sai da na dawo gida na ɗan jima tukunna na tuno.
Na'am.
Me a kaina? Sannan kuma sai tambaya ta ta biyu. Jinin al'ada ya zo mun. To da ya zo sai ya ɗauke a ranar ban ɗau azumi ba saboda ya zo. To ban zaci zai ɗauke ba. Da ya ɗauke kuma wuni guda tsawon tun daga sallar asuba har isha duka ban yi su ba. To kuma tun da ya zo su ɗaya bai ƙara dawowa ba, kuma gashi ban yi duka salloli ba har yamma. To sai da can dare sannan na yi wanka na ɗau azumi. To yanzu wani salloli ya kamata in rama? Amma na wuni ɗaya gaskiya ban yi ba saboda ya zo ban zaci cewa zai ɗauke ba.
To za ki ji bayani insha Allah wajen malami.
To na gode, Allah ya saka.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam, bari mu ƙarasa wannan ɗin sai mu sake da akar mu yanke sosai.
Saboda haka kiyasin da suke akan malamai da suke cewa za a ba wa wa'annan, a'a, ana nufin wa'anda suka shiga musulunci ne ba su daɗe ba. Saboda haka don a ƙarfafa musu gwiwa to sai a cire a ba su. Ba za a yi kiyasin wannan kuma a ce ba za a ɗauka a bawa wanda ba musulmi ba. Wannan abu ne da ya shafi addini. Abin da ya shafi addini, cire zakkan addini ne. Saboda haka wanda yake musulmi shi za a ɗauka a ba, ba za a ba wanda ba musulmi ba, domin ba addinin shi ba ne. Amma in akwai alheri da zai masa ko kyauta ko wani abu, wannan ba hana shi ba, zai ɗauka ya bashi fiye ma da abin da zai bayar na zakka ɗin. Amma abin da ya shafi addini, to wayanda addinin within da addinin shi ake, ma'ana cycle ɗin addini shi ake tafiya da shi, shi ake ba.
Na'am. Ba za a tsallake shi ba kenan.
Eh.
To malam, bari mu ansa wa malama Hauwa'u daga Saudiya da take cewa ta umara sai ta manta ba ta aske ba har ta je gida.
Sai ta yi fidiya. Fidiya ya hau kanta. Wato fa fidyatu ta'am, fa fidyatu min sadaqatin, menene ayar? An kana maridan biha zan fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk.
Ma'ruf.
To a nan za ta yi fidiya, to za ta yanka rago kenan badal wannan rashin wato askin da ta yi, saboda yana daga cikin wato abubuwa na tahallul na umra.
To malam, ina muna da wani kan layi, bari mu karɓe shi tun layin nasu bai yanke ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannun ku malam.
Yawan sanu dai, wa ke tare da mu?
Rahmatu daga jihar Borno.
To malama Rahmatu, muna marhaban da ke. Bismillah.
Yawa. Tambaya ta shine mutum ya halatta mutum ya ba mahaifin shi zakka?
Za ka iya ba mahaifinka zakka?
Eh.
To za ki ji bayani insha Allah.
Sannan kuma malam, ina so a taimaka min da lambar Ustaz Muhammad.
To sai ki sake kiran control. Na'am malam.
Saboda haka tunda ta yi tahalluli ba ta yi abin da ake tahallulin da shi ba har lokaci ya abin nan, to abin da yake kanta shine ta yi fidiya, wato ta yi kafaran wannan laifin, shine ko ta yi yanka, ko ta yi azumi guda uku, ko ta ciyar da wato miskinai guda shida, wanda kowanne za a bashi muddun nabi. A mazhaban sauran malamai Hanafiya suke cewa nisfu sa'i za a ba kowanne a cikinsu mutum shida.
Ita da take a Saudiya fa?
Eh, wannan shine akanta. Ai ba ana nufin tamattu'i ba ne.
Mazhab. Eh.
Ai yana faɗuwa ne in tamattu'i.
Ana nufin da kace a mazhabun da suka ce su ba ta ba da sa'i na muddin nabi a wasu mazahib din.
Eh, Hanafiya ne kawai suka ce a ba da
Eh. Mm.
nisfu sa, amma sauran sun tafi akan cewa muddu za a bayar.
Mm. Na'am.
Saboda haka muddun nabi za ta bayar kowane miskini guda ɗaya, wato miskinai guda shida.
Na'am.
Wannan shine abin da yake akanta, wallahu ta'ala alam.
To mun gode. Sai tambayar ta biyu akan jini. Abun ni fahimta dai ya zo mata akwai sallolin da bata ranka ba. Mm.
Bismillahir rahmanir rahim. Shi jini ko da yaushe na al'ada yakan zo a kowane lokaci. Shi sa ai aka ce a kowane lokaci da lokacin sallah mace ba da ma ta je ta kama yin sallah haka, musamman ma in tana tunanin cewa a wannan tsakanin a ɗan wannan kwanakin al'adanta zai zo.
Mm. Mm. Zai zo mata.
Ana son duk sallah ta je ta duba ta tabbatar cewa babu. Wannan ya zo mata ta gani ta tabbatar, kuma ta ɗauka cewa wato yana yin kwana 2 ko kwana 3 kafin ya ɗauke.
Mm.
Saboda haka tunaninta ma bai zo akan cewa ta je ta dubawa ko da yaushe, tunda ɗazu ya zo mata, misali da asuba ya zo mata, ba ta ɗau azumi ba, kaga ba ta tunanin kafin azahar zai yanke ba, tunda ba al'adanta ba ce.
Mm.
Saboda haka ta zauna kawai sai dai da magariba sai ta tuna, sai ta zo ta duba. To amma a nan matsalar shine wane lokaci ya yanke mata. Kaga dole sai an san wane lokaci ne tabbas wannan jinin ya yanke. Shin jinin ya yanke kafin azahar ne? Ko ko a'a ta yi jinin da azahar amma da la'asar ya yanke, ko ko ta yi da la'asar amma kafin magariba ya yanke.
Ya yanke.
Dole sai an san wannan kafin a yanke hukunci cewa ga sallan da za ta rama ko kuma ba za ta rama sallolin ba gaba ɗaya.
Mm.
Saboda haka ita za ta duba ta gani, in ta tabbatar kafin azahar ne ya yanke, sai dai bata yi wanka ba, bata yi tsarki ba, to kaga azahar da la'asar da magariba sun zo mata a lokacin tana cikin tsarki.
Mm.
Ita ce ta yi sakaci bata yi wanka ta yi tsarki ba.
Mutai.
Amma idan ba ta tabbatar ba, tana jin cewa lallai tana da jinin ne, sai da magariban ta je ta duba ta ga cewa babu, sai ta ɗauka cewa a lokacin ne ya yanke.
Mm.
Saboda haka ta yi wankanta, ya ta yi sallar magariba, ta yi sallar isha. Wancan kuma ya shiga cikin hukuncin, yana ciki, domin la yukallifullahu nafsan illa wus'aha.
Mm. Allah Mm.
Abin da take da yaƙini da shi, da shi za ta bauta wa Allah, ba za ta bauta Allah da kokonto ba.
Na'am. To Allah ya samu dace. Bari mu ƙarasa da tambayar Malama Rahmatu daga Borno da ke cewa za ta iya ba mahaifinta zakka.
To mahaifin zakka, malamai guda biyu sun yi, amin, malamai sun ɗan yi saɓani kaɗan akan ya ita ce take ciyar da ubanta ko ba ta ciyar ba.
Mm. Mm. Mm.
Amma umuman duk wani wanda yake nauyin shi yana kanka, to ba za ka bashi zakka ba.
Mm.
Ɗaya kenan. Na biyu, in ta bashi zakka ɗin, malamai suka yi ta'alilin cewa ko da ya halatta ta bashi, in ta bashi kaman ajiyan dukiyanta ta yi, domin ya tsufa misali, tana jira ne ya mutu a sake dawo mata da zakanta ta hanyar gado.
Mm. Ai mata ci gado. Mm.
Saboda haka mafi aslam, kamar yadda Malam Ibn Usaimin yake faɗa, ya ce aslam shine kar ta bayar, ko da ita ce ya kamata ta ci da shi, amin, bai kamata ta ci da shi ba, amma kar ta bashi zakan don kar abin ya sake dawowa wurinta.
Na'am. Sai ya zamanto wata kamar wata dabara ce kenan wurin.
So a taƙaice ba za ta baiwa hanya ce da aka yi kaman bai'ul ina ne aka yi, wato sai ya zama kaman an yi hikima ne kawai bari in ajiye kuɗi na, daga baya zai sake dawowa wurina.
Mm. Mm. Mm.
Ma'ana ba za ta ba uwarta ba, ba za ta ba ubanta ba, ba za ta ba ɗanta ba, amma za ta ba mijinta dan ba ta ciyar da su.
Mm. Na'am. Na'am. To Allah ya samu dace. Malam, idan muka dawo akan maudu'in nan, wani lokaci za ga mutum yana da wanda yake ciyarwa ko in ce wanda suke ƙarƙashin shi, takan yi a samu wani wanda yana da ko in ce ba taklifi a kansa kamar mahaukaci. To shi ya hukuncin nasa wajen fidda zakatul fitr?
Na'am. To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato akwai abin da addinin musulunci kallo ga taklifi.
Mm. Mm.
Akwai abin da yake taklifi na ibada, akwai kuma taklifi abin da ya shafi dukiya.
Mm.
Wanda malamai sukan tattauna a matsalan mahaukaci da yaro wanda bai balaga ba a babin zakka, shin za a fitar wa dukiyansu zakka ko ba za a fitar ba? Lura da abin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin da ya tabbata sunan Abi Dawud, hadisin Aisha, cewa an ɗauke alƙalami akan mahaukaci har sai ya samu hankali, mai bacci sai ya tashi, a yaro sai ya balaga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin wannan ɗauke taklifin da aka yi ya shafi har da dukiyarsa ko bai shafa ba? Wanda magana a nan shine rajihi a nan shine abin da ya shafi dukiya ba a ɗauke taklifi a kansu ba.
Kenan in yana da dukiyar da za a fitar masa da zakka, za a fitar. Kenan in yana da wannan, kenan za a fitar masa da zakkan fidda kai. Wato za a fitar kamar yadda ake fitar wa yara. Ai ana fitar wa yara ko da ba su yi azumi.
Na'am. Eh.
Kar wani ya ɗauka cewa to ai sai wanda ya azumi, tunda annabi Allah ya ce tuhratan lis-sa'imi.
Lissa'im.
A'a, tuhratan lis-sa'im huwa al-asl, amma ya faɗi su waye za a fitar masu, tunda ya ce me a kan musulmi, yaro ƙarami, babba, namiji da na mace, bawa ko kuma wato wadda yake da yanci, saboda akwai matsalan saɓani akan dukiyan hatta bawa ma.
Na'am.
Saboda haka a nan mahaukaci za a fitar masa da wato zakkan, wato zakatul fitr.
Kuma akwai wani da suke magana a kan shi, kamar alal misali wanda shekarun suka yi girma sosai, zamanto yani ya kai inda arzal umri za a ci, shi ma za a yi ilhaƙin shi da wannan ne?
Ai hadisin Abdullahi Ibn Umar ɗin nan ya game duk wannan maganganu.
Na'am.
Annabin Allah yake cewa annabin Allah ya wajabta zakkan fidda kai, sa'i daga tamr, sa'i daga sha'ir, ala al'abd wal hur wal zakar wal untha was saghiri wal kabir min al muslimina.
Wal kabir.
Kaga min al muslimina a nan shi musulmi ne. Mutukar mutum yana da rai kuma musulmi ne, to shikenan za a fitar masa, ko ya fitar da kansa ko in akwai wanda yake a kansa zai fitar.
Ko a fitar masa.
Sai dai shi mahaukacin ba wanda zai fitar masa, to wannan za a iya ce to dama bai da hankalin da zai fitar wa kansa, ko kuma wannan tsohon da ba zai iya kome ba, to wannan kuma shine wato za a iya abin. Amma matuƙar akwai wadda suke tsayuwa a kansa ko kuma yana da hali, yana da dukiyar da za a fitar, wajibi ne a fitar masa.
Na'am.
Wannan shi ne.
To malam, yanzu irin wani lokaci za ga ana fama da matsaloli da dama wanda zai kai ga barin wasu garuruwan su koma wasu garuruwa. To a nan wani lokaci idan suka fitar zai zamanto ba wanda za su iya ba. Wasu kuma suna ganin cewa dole idan aka fitar da zakka ɗin sai a cikin garin ba a fitar da ita. To ya wannan mas'ala take, shin zan iya idan na fitar da zakka ko kuma za a iya fitar da, za a iya haɗa wannan zakatul fitrin a ɗauka a kai wata ƙasa daban?
To alhamdulillah, wannan ai abu ne mai sauƙi. Kamar yadda Malam Sha'ibu ya faɗa, musulunci yana zuwa da abubuwa yakan faɗaɗa su, akan samu da sauƙi. Ai akwai abin da musulunci ya nassa, wato ya faɗi cewa a wuri kaza ne. Misali kaman fidiya da malam ya yi magana, ka gani? Fidiya da aka yi magana da hadaya da za a yi masu aikin hajji suke yi, ai za a ciyar da mutanen fakiran Maka ne aka nassa, su za a ciyar. Dole ne in ka zo da in ka lura, in aka je aka yanka sai a yanka, saboda an riga ana ɗauki wannan takurarriyar fahimtar cewa lallai sai fakiran Maka. Fakiran Maka sun zama ganiyai, sun zama masu ba su bukatan ka ba su wani sadaka. So sai aka dinga yanka wayannan abubuwan ana barin su kawai suna lalacewa. Daga baya malamai suka duba suka cewa ai wannan almubazzaranci ne, kuma akwai fuqara'ul muslimina a cikin wurare. To yanzu aka zo in ka je ka sai wato fidiya ko hadaya ko wani bakance kai da shauransu, ka je ka sayi wannan tiket din, aka saya maka ragon, za ka biya kuɗin yankan shi da kuɗin gyara shi da kuɗin tarhilin shi, a ɗauke shi a kai shi ƙasar da za a kai a amfana da shi. To idan wannan da aka nassa ya zama ya an samu kafa da za a iya ɗauka a kai shi wata ƙasa a je a kai, to wannan min babu aula da ba a yi nassi a kan shi ba. Sa'an nan abu na biyu, in ka duba zakka ma da ake magana, tu'khazu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim, za a karɓa ne a wajen wadatattu a baiwa fakiran wannan wuri.
وترد إلى فقرائه.
To amma kuma sai ya zama cewa sai aka zama ba fakiran a wannan wurin, so kenan za a iya ba a kai wa fakiran da suka kamata. So idan mutum ya je wata ƙasa, yana wata ƙasa, kamar misali akwai wanda suke zaune a UK, suna zaune, za ka ga cewa sun ba da dukiya, sun aiko da dukiya zuwa Nijar ko zuwa Najeriya ko zuwa su ce ko zuwa Ghana, sai su ce wa 'yan uwansu ga wannan a cire mana zakkanmu na mutum 100. Wannan ya halatta, babu matsala.
Na'am.
Sai ka aika da shi. Haka kafara, idan za ka yi kafara sai zama wurin da kake mutanen wadatattu ne, ba fa'idan ka ɗauko ka ƙara bashi, domin asali ana so a yalwace wanda bai da shi ne. Sai ka cire kafara, ka tara duk waɗanda kuke da kafara, ka tura da ƙasar da kake ganin cewa suna da buƙata, sai ka ce ga wannan dukiyan a yi mana kafara na kaza da kaza da shi.
Suna buƙata.
So wannan duka akwai yalwa a ciki, babu laifi.
To Allah ya sa mu dace. Ana nuna min saura na minti 1 a cikin wannan shiri. Shin malam, idan ban samu na fitar da zakatul fitr a cikin lokaci, zan iya ramka ta?
A'a, babu ramako.
Akwai ramko a kaina ko shi kenan?